أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا Litinin 3 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah 1446, daidai da 3 ga watan March, miladiya Annabi Isa 2025. Yau ma cikin taimakon Allah za mu ci gaba da wannan karatu da muka saba yi a wannan jami'i. Muna fata Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai. Masu sauraro kuma Allah ya ba su ikon fahimta, ya ba mu ikon aiki da shi baki ɗaya. Na'am, ina muka tsaya?
Akwai wanda ya rubuto tambaya, yana cewa kariyar arziki ce take damun shi, sannan kuma duk wani abu da ya taɓa yakan lalace. Shine ya ce yana tambayar malam akan a bashi shawara da kuma taimako akan yadda zai tafi da al'amuransa.
In na fahimta wannan tambayar da yake yi, yana yawan samun karayar arziki a cikin dukiyarsa, yake neman addu'a da kuma shawara. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake ba da arziki. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sakhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah shi yake raba arziki, yake ba da shi ga wanda ya so. To amma shi arziki idan Allah ya baka, musamman na dukiya, kafin ka fara zargin ko an sa ma hannu ko an jefe ka ko an maka makaru, dukiyarka tana lalacewa, ya kamata ka san wasu abubuwa guda biyar. Abu na farko, kiyaye dokokin Allah da shari'ar manzon Allah. Mutum ya zama mai tsantseni, da abin da Allah ya baka ka sani akwai haƙƙin Allah a ciki, tun daga zakka, sadaka da kuma hanyar neman ya zama hanya ce mai kyau, kada ka zama yake halak yake haram. Wannan shine abu na farko. Kiyaye dokokin Allah a cikin nema yana daga cikin abin da yake tabbatar da arziki mai yalwa. Abu na biyu, kiyaye haƙoƙin bayin Allah. Allah cikin Alƙur'ani yana cewa wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Ka ba duk mai haƙƙi haƙƙinsa. Misali, kana da kuɗi, kai kanka ka ba kanka haƙƙin kanka. Akwai wanda za ga Allah ya ba shi dukiya, amma ba zai iya cin abu mai kyau, ya sha abu mai kyau, ya ɗinka sutura mai kyau, ya gina gida mai kyau, ya samu abin hawa mai kyau, ya kyautata rayuwarsa, wani ba zai iya ba. To in kai haka, kai ma baka ba kanka haƙƙinka ba. Domin Allah ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, sai ya ce amma wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka bar rabanka na duniya. Sannan ka ba wa iyalanka haƙƙinsu. Domin duk lokacin da Allah ya baka wani abu ka ƙuntata wa iyalanka, to kamar kana ƙuntata wa kanka ne. Domin da yawa daga arziki, wani arzikin nasu ne Allah ya bayar ta hannunka. Naka idan ka hana su, to sai Allah shi ma ya riƙe naka.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, haka Allah ya ce. Kowa ya ciyar gwargwadon yalwar da Allah ya bashi. Wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Idan Allah ya gani ya sani cewa arzikin kaɗan kaɗan ne, to sai ka ba iyalanka gwargwadon abin da Allah ya baka. Amma babu kyau Allah ya yalwata ka, ya wadata kai, kuma ka dinga kuntata wa iyalanka. Sannan wajibi ne idan kana da iyaye suna da haƙƙi ka kyautata musu, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka ba su gurin zama an ba su da shi gwargwadon ikonka. Sannan makusanta tun daga ƙanne, yayye, ƴan uwa da maƙota, kowa yana da haƙƙi a cikin dukiyarka. Wannan shine abu na biyu bayan kiyaye haƙƙoƙin Allah da kiyaye abubuwan da manzon Allah ya shimfiɗa a dukiya, to kuma da kiyaye haƙƙoƙi na bayan Allah. Abu na biyu ko in ce na uku, Allah sai wala tubazzir tabzira, kada kai almubazzaranci. Domin da yawa wani Allah ya bashi dukiya to zai ta almubazzaranci ne. Wani almubazzarancin sai dukiyar ta ƙare, sai dinga tunanin kamar sa mashi hannu aka, bayan kuma shi ya sa wa kanshi hannu. Na haka idan Allah ya baka dukiya, ka san hanyar da za ka bi da ita. Idan buƙatar da kake da ita ba ta wuci naira 10,000 ba, to kada ka ci za ka ringa yin buƙatun 20,000, 30,000. Idan misali abin da kake samu a dukiyarka na riba naira 10,000 ne, to kai ƙoƙari duk abin da za ka yi ka kashe 8,000 ko ka kashe 7,000 ko kuma ka kashe 5,000. Aƙalla dai ya zama kullum kana samun rara a cikin abin da kake samu na riba. Wannan rarar tana nan, wata rashin lafiya za ta zo, wata ran wata hidima za ta zo, to za ga a wannan rarar da kake ci a nan za ka hidimarka. Sannan ka amanta asara tana iya zuwa ko wani abu wanda ba a tsammani. Amma idan ya zama kullum za ka samu 10,000 kuma kullum za ka cinye 10,000, to duk da wani abu ya taso na wata buƙata ta musamman a cikin dukiyarka za ka ci, shi ma sai ya zama dukiyarka ba ta yi albarka ba. Na haka a taƙaice almabazaranci shine abu na uku da ya kamata mutum ya kiyaye. Abu na huɗu, mutum ya guji yin gasa. Da yawa mutane abin da yake rusa dukiyoyinsu shine gasa. Wane ya ɗinka shadda gezna ya sa, kai kuma arzikinka baka kai ka ɗinka gezna ba. Arzikinka wataƙila na ka ɗinka normal shadda ce ko yadi. To daga ran da ka ce za ka yi gasa, abokinka ya ɗinka ɗinki iri kaza kai ma sai ka yi. Ya hau abin hawa iri kaza kai ma sai ka yi. Yana buƙata iri kaza kai ma sai ka yi. Yana zuwa join join na cin abinci inda ake shagali. A filet ɗaya ka ci naira 10,000, 20,000, kai ma ka ce sai ka yi. To insha Allah shi ma ka ɗauko hanya ta rusa arzikinka. Abu na biyar, ka yi rayuwa gwargwadon ikonka. Wannan yana da muhimmanci sosai. Akwai wanda yana yin rayuwa ne don ya burge mutane. To ka sani ɗan adam baka burge shi. Ko matarka da kake aure ka ce sai ka burge ta, to abin da kake da shi zai ƙare baka gama burge ta ba. Naka kai rayuwa gwargwadon abin da zaka iya, kar kai rowa, kada kuma ka ce zaka ƙanƙame komai, sannan kuma kada ka ce zaka almubazaranci. Alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru ko wa kana bayna zalika qawama, haka Allah ya ce. Idan za su ciyar ba sa yin ɓanna, sannan ba sa yin ƙwauro, suna tsaka-tsaki haka. To idan mutum ya kiyaye wannan, insha Allahu Allah Tabaraka wa ta'ala zai kiyaye shi daga yawan samun karayar arziki. In an kiyaye wannan abubuwa guda biyar, za a ga cewa Allah zai ci gaba da yalwata arziki. Wancan na farko da na ce kiyaye dokokin Allah, daga shi kada ka ringa cin haram, yaki halal yaki haram. Don wasu za ka samu in kaga suna facaka da dukiya, suna yin abubuwa a gidajensu ko a jikinsu ko a motocinsu, suna almubazzaranci, suna abin da suka ga dama, to ka je ka bincika ba ainihin kuɗinsu ba ne. Kila kuɗin wani ne ya faɗo hannunsu sai ta facaka da shi. Don wanda ya tara kuɗi da kansa ya sha wahala, za ka ga yana tattalawa, yana ci gwargwadon yadda zai iya. Da haka wannan abubuwa guda biyar in Allah ya sa mutum ya kiyaye su, to Allah zai kiyaye masa arzikinsa. Wannan ɓangaren shawara kenan. Sai abu na biyu bayan shawara kuma ne shine abin da idan muka duba za mu ga ka bi tsarin da Allah ya tsara maka kuma ka bi rayuwarka a hankali. To sai abu na biyu ɓangaren addu'a. Akwai addu'o'i da yawa da ake na neman arziki. Idan mutum yana kasuwanci ko yana wani abu mai kama da haka, akwai abubuwa da yawa da sukan sa arziki ya zauna. Daga ciki akwai karanta wato iza waqa'atul waqi'a.
Duk dare mutum ya karanta wannan surar gaba ɗayanta, yana daga cikin abin da ke kawo arziki. Abdullahi bin Abbas, sahabin manzon Allah, lokacin da ya zo wafati ake tambaye shi me ya bawa ƴaƴan shi saboda kada su talauci su sha wahala a bayan sai a'a, ba abin da zai ban musu, saboda ya koya musu karanta suratul waqi'a duk dare kuma suna yi. Duk wanda yake wannan to har abada ba zai talaucin da zai dame shi ba. Dan haka kenan ashe suratul waqi'a wato tana daga cikin addu'o'i da manzo Allah ya bayar wanda suke jawo arziki. Daga cikin abubuwan da malamai suka nuna mana, idan kana son ka samu sirrin iza waƙa ɗin, to bayan ka karanta ta, idan ka zo daidai la maqdu'atin wala mamnu'a, to wannan kuma sai ka maimaita kafa 70. Daga nan sai ka ci gaba furoshin marfu'a har zuwa ƙarshe. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Abu na biyu da shi ma ya kamata a riƙe a ɓangaren neman arziki, akwai ayan nan inna haza la rizquna ma lahu min nafat. To shi ma in dai mutum ya rizumce ta, ya karanta salatin manzon Allah, ya istighfari, ya halala ɗari ɗari, sannan sai ya karanta inna haza la rizquna ma lahu min nafat 313. In dai zaka riƙe kana yi kullum, to da izinin Allah idan kana sana'a Allah zai sa albarka a cikin sana'a. Idan ma baka da sana'ar, Allah zai bullo maka sana'a, kuma Allah zai iya bullo maka hanyar arziki ta inda kake zato da ta inda baka zato. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تبارك وتعالى يشي إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفيك وطهرك واصطفيك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Har yanzu muna magana akan Nana Maryam, mahaifiyar Annabi Isa ala nabina alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka faɗa kuma kowa ya sani, tana daga cikin manya-manyan bayan Allah, waliyan Allah, wanda kamar yadda kowa ya sani babu annabiya mace. To amma zaka ji Allah yana faɗa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu. Allah yana gaya mana cewa mala'ika Jibrilu yana ce mata kaza. To Allah a cikin ikonsa yakan aiko wa da waliyai mala'iku su zo a siffa ta mutane su nusar da su akan waɗansu abubuwa. Kamar da jiya maka faɗa, Allah yakan ba wa waliyai karamomi. Wannan karamomi suna daga cikin ƙarin girma da daraja na al'ummar wannan annabin wannan zamani. Kamar yadda jiya maka faɗa, akwai irin su kissa Ashabul Kahfi da kissa Sayyidina Abubakar da yake cin abinci, abincin yana ƙaruwa da shi da baƙinsa guda uku suka gama ci suka ƙoshi, abincin kuma yana ci gaba da ƙaruwa. Haka akwai kissa ta Kubayb bin Addi, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Kubayb bin Addi wanda ya karanta tarihin musulunci yana daga cikin waɗanda aka fara kashe su a cikin addinin musulunci. Amma Kubayb bin Addi a lokacin da mushrikai suka kama shi, yana hannunsa a matsayin ribatacci, suna yi mashi azaba. Duk lokacin da suka zo gurin shi sai ka same shi da inabi mai kyau yana ci. A wannan lokacin kuma a garin Makka gaba ɗaya ba a samun inabi, kuma ba san daga ina ke samu ba. Kaga wannan karama ce ta waliyan Allah, irin karamar da Allah yake gaya mana akan Nana Maryamu, wanda take cewa huwa min indillah, shi ma daga Allah yake samu. Akwai Amir bin Fuhaira, wanda shi ma an kashe shi ne a matsayin shahidi. Bayan an kashe shi, amma sai aka nemi gawarsa aka rasa. Saboda ka san wani lokacin kafirai in sun kashe musulmi, Suka yi mishi musula, sai su yayyaka shi, su daddatsa shi, su cire kunne, su cire hanci, su yi mishi irin abin na rashin mutunci. Amma lokacin da aka kashe shi sai aka neme shi aka rasa. Amma a lokacin ne akwai Amir bin Tufail, shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya hango shi, mala'iku sun ɗauke shi sama suna tafiya da shi a sararin samaniya. Kaga wannan karama ce wanda Allah yake wa bayinsa. Akwai Ummu Aymana, kowa ya santa, sahabiya ce ta manzon Allah. Ita ma ta taɓa tafiya lokacin da za ta yi hijira. Bayan annabi ya yi hijira, sauran sahabbai suna ta yin hijira. To ta tafi za ta yi hijira zuwa Madina, amma ba ta da guziri, ba ta da ruwa, ga kuma azumi ta ɗauka. Ƙishirwa ta kusa ta halakar da ita. Daidai lokacin da wato za ta sha ruwa, magariba ta gabato, tana tunanin ya za ta samu ruwa, kawai sai ta ji wani ɗan motsi a saman kanta. Tana ɗaga kanta sama, kawai sai ta ga wata guga tana reto a sama, kawai ba jikin komai ba. Ta kama wannan gugar ta sha, ta sha, ta ƙoshi, ta ci gaba tafiyar ta. An ce tun daga wannan lokacin har ta koma ga Allah ba ta sake jin ƙishirwa ba. Kaga wannan karama ce. Haka akwai Safinatu, wani sahabi ne da ake ce mishi Safinatu, wanda maula Rasulullahi ne. Aka ce maula ana nufin bawan da aka yantar. Da shi ma wata ran annabi ya aike shi zuwa wani gari, yana tafiya a hanya, to a wannan hanyar akwai haɗari, zakoki suna tare mutane suna halakar da su. Sai zaki yayo kan shi gadan-gadan zai halakar da shi. Yana ganin zakin nan sai ce, kai zaki ka nutsu, annabi Muhammadu ne ya aike ni. Wannan zakin kawai sai tsaya ya nutsu, sai ringa ba shi kariya, yana bin shi a baya, yana bin shi, yana raka shi, har sai da ya kai shi inda zai je, inda annabi ya aika shi, sannan sai koma ya shiga cikin daji. Kaga wannan wato karama ce daga cikin karamomi irin na bayin Allah. Akwai Bara'u bin Azib, Allah ya ƙara masa yadda, yana daga cikin wanda in ya rantsuwa akan abu Allah yake yi masa. Kamar da zai maka ba da labarin wannan babban bawan Allah Ali bin Hussein, wanda ya je Ka'aba ya sujjada, yake roƙon Allah ya shayar da mutanen Makka, kuma nan take ruwa ya yanke. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa rubba ash'asa akbara, a wata riwayar madafu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Da yawa akwai wanda zaka gansu, da ka gansu kamar wato ba mutane masu daraja ba, a firgice za ka gansu gashin su a cikurkuɗe, amma da za su yi rantsuwa da Allah akan Allah ya kaza sai yayi, saboda kusancin su da Allah. To Bara bin Azib yana cikin irinsu. Akwai Khalid bin Walid, Allah ya ƙara masa yadda. An taɓa zuwa yaƙi, da aka je yaƙi sai ya zama wato kafirai sun sa guba a cikin wani ruwa. Misali kamar ga garin da za a shiga na kafirai, amma kafin a shiga garin akwai wani ruwa da sai an tsallake shi za a shiga. Naka sai suka zuba guba mai kisa a cikin wannan ruwa, kuma sahabbai sun san an sa wannan gubar. Khalid dan Walid, Allah ƙara masa yadda, shine jagoran musulmi a wannan lokaci. Sai ya kamfaci ruwan. Dama sun yi ne saboda musulmi su sha su mutu, saboda ba wani ruwa in ba wannan ba. Kuma dan adam bayan da za a yi rayu ba ruwa. Amma sai karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim, ya kwankwaɗi ruwan ya sha. Yace sabai kowa ya sha, suka sha, suka bata cikin ruwan, suka je suka yaƙi mutanen garin, suka ci su da yaƙi. Guba ba abin da ta yi musu. Haka duka wannan muka duba karamomi ne irin na bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani mamaki ga dukkanin wanda Allah ya riƙe, Allah ya riƙe manzon Allah. Dan Allah ya bashi wata karama, wannan abu ne wanda yake sananne kuma abu ne ba mai wahala ba. Akwai sai da Zinnira. Zinnira mushrikai sun ta yi mata azaba har sai da ta zama makauniya ba ta gani. Da suka ga ta makance sai suka ringa cewa ai ta makance ne saboda ta kafirce wa Lata da Uzza. Ta ce kalla, ta ce wallahi ba haka ba ne, Lata da Uzza ba su ita su makantar da ita ba. Ta gaya musu duk abin da Allah ya so shine yake faruwa, don haka ba Lata da Uzza ba ne suka makantar da ita, Allah ne ya kaddara mata makantar. Da Allah ya duba irin tauhidinta da kaɗaita Allahnta, faraddallahu ainaha, sai Allah ya dawo mata da idanta, sai gashi tana gani garau. Haka akwai Sa'id bin Zaidin, Allah ya ƙara masa yadda, wanda shi ma ya samu matsala ta makanta ɗin, to kuma shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo mishi da wannan ba, ko kuma ya yi wata baiwa Allah addu'a, Saboda sharri da ta yi masa. Irin yana cikin mutum 10 da Allah ya wa bushara da aljanna. Yana cikin masu in suka ɗaga hannu suka addu'a Allah yana musu. To shi ma wata mata ta yi mai sharri akan wani guri, ta ce kamar ya cinye wannan, kamar wata gona ta ce shi ya cinye wannan gonar. A gurin shi ne ma aka samu hadisi nan da manzo Allah yake cewa, bayan yake cewa na ji annabi ya ce duk wanda ya ci iyaka ta gona ko ta gida ya yanki wani guri, to Allah zai cicciɓo wannan gurin har ƙasan bakwai ya ɗora akan shi ranar alƙiyama ya zo da shi. Ya za a ci gonar mutane? A wannan ishara ce akan masu gine-ginen gidaje. Za ga mutum ya yi sai filoti ɗaya ko rabi ko kwata, amma bai ishe shi ba, sai ya yanko na wani. Wannan yankowar da kai duk ƙanƙantarsa, ran alƙiyama za a cicciɓo shi daga ƙasan bakwai a ɗora a kan ka zo ran tashin alƙiyama. Ka kwa akwai tashin hankali. To wannan sa'idin shi ya faɗi wannan hadisi. To shi ma wannan mata Allah da ta mishi magana ta mishi sharri, to sai addu'a nan take Allah tabaraka wa ta'ala ya makantar da ita. A taƙaice karamomi na bayan Allah, waliyan Allah suna nan da yawa, ba za su kirgu ba, ba za su kidayu ba. Illa abin da ya sa mutane suke inkarin karamomin waliyan Allah shine wani lokacin an faɗi wani bawan Allah, waliyin Allah wanda kila ka san shi ko ka yi zamani da shi, to sai ka dinga kallon kamar shi bai isa Allah ya karrama shi ba. To shi kuma Allah ba haka yake ba. Babu wani zamani da babu waliyan Allah. Kawai in Allah ya sa ka san su shikenan, in baka san su ba shikenan ka yi haƙuri. Amma ba a san inkarin waliyan Allah. Sannan waliyan Allah hawa hawa ne, kowa akwai gwargwadon irin darajarsa. Kamar da Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, su ma waliyan haka suke. Shi za ga ko a cikin sahabbai za ga wa'insu sun fi wasu. To Maryam mutane daga cikin manyan bayan Allah, waliyan Allah, wanda har Allah yakan sa Jibril ya zo ya magana da ita. To sai Allah ya ce iz qalatil mala'ikatu ya Maryam, ya manzo Allah ka tuna musu, ka ambata musu lokacin da mala'iku ko kuma mala'ika Jibril ya ce ya ke Maryam, inna Allah hasdafiki, hakika Allah ya zaɓe ki, wa ɗaharaki, ya tsarkake ki, babu wani namiji da zai shafi jikinki. Domin lokacin da Jibrilu ya zo, kamar yadda wata aya take faɗa, ya ce mata wato zai mata baiwa ta ɗa. Sai ta ce anna yakunu li gulamun wa lam yamsasani basharun wa lam aku bagiya. Ta yaya zan samu ɗa bayan a bisa al'ada bayan da za a yi mace ta samu ciki ta haihu sai namiji ya kwanta da ita? Ta ce wa lam yamsasani basharun, namiji bai taɓa shafata ba. Wannan kalma kalma ce mai girma. Wata mata ce za ta iya faɗa wannan kalma a yanzu, wa lam yamsasani basharun, namiji bai taɓa shafata ba, ko a cikin adai da sahu. To ita wa lam yamsasani basharun, namiji bai taɓa shafa jikinta ba. Ya ce walam aku bagiya, ni kuma ba mazinaciya ba ce. To a nan ma Allah ne ya bishara, ya ce a gaya mata wa ɗaharaki, Allah zai tsarkake ki, wasdafaki ala nisa'il alami, Allah zai zaɓe ki ki zama maɗaukakiya akan dukkanin matan talikai. Shine mai tafsiri ya ce ai ahal zamaniki, mutanen zamaninta gaba ɗaya. Amma idan ana magana akan matan talikai shugaban su gaba ɗaya, ita ce sai da Fatimatu Zahra. Ita ce wadda ya ce amma ta fi mahaifiyarta daraja. Domin kowa ya san sai da Khadija a duk duniya ba mace mai daraja irin sai da Khadija. Amma sai da Fadima kuma yarta tana gaba da ita. Don sai da Fadima ce sayyidatu nisa'il alamina. Ita ce kuma sayyidatu nisa'i ahlil jannati. Duka wannan matsayi ne da manzon Allah ya bata. Kuma Allah ne ya tabbatar mata, annabi ya tabbatar da shi. Ma'ana Allah ne ya bata, annabi ya tabbatar da shi. Sannan annabi ya da ita ni ma yana cutar da ni. Naka duk wanda ya cuci Fadima annabi ya cuta kai tsaye. Shi yasa a cikin littafin Irshadatul Rabbaniya da ake tambayar Maulana Shehu Ahmad Tijjani Allah ya kara masa yadda akan matsayin Sayyidina Abubakar da matsayin Sayyida Fadima, tunda kullum ana maganan matsayi, ana da an faɗi manzon Allah in aka yi sahabbai sai a ce babu kamar Sayyidina Abubakar, kuma haka ne. To sai ce to ai in ana dara fidda uwa ake yi, ai ana maganar matsayi, ana maganar muƙami, Sayyidina Abubakar ai duk sahabban annabi kaf kayan ka cire annaba ba kamar Sayyidina Abubakar. Amma ta Sayyida Fadima ba a sa ta a ciki. Sai ce inni la ufaddilu ahadin ala bid'atihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma magana ya haikaito daga Imam Malik ne, shi ma haka ya ce.
Ya ce ni ba zan fifita wani akan tsokar manzon Allah ba. Ita tsokar manzon Allah fa tsokar jikinsa ce. Kaga wa zai fita? Babu. Saka shi manzon Allah da sai da Fadima abu ɗaya ne. To kaga kenan ita sai da Fadima ana maganar sahabbai ko matsayi kowa ita ba za a sata a ciki ba. Sai na Abubakar shine mafifici. Amma sai da Fadima ita kuma gaba ɗaya a halitta babu kamata. So zaka ita sai da Maryamu ana magana ne akan mutanen zamaninta. Allah ce ya Maryamu qunuti li rabbiki, ya ke Maryamu ki zama mai biyayya ga ubangijinki. Wasu jidi ki sujada, warka'i ma'ar raki'ina, ki ci gaba da ruku'u tare da masu ruku'u, ma'ana da ringa yin sallah tare da masu sallah. Domin dukkanin annabawa da Allah ya aiko da manzanni mafi yawanci duka, ko in ce duka a cikin ibadarsu akwai sallah. Illa iyaka tana iya bambanta, wasu sallolinsu su fi namu yawa ko kuma namu su fi nasu yawa ko adadin raka'o'i ko wani abu, amma dai akwai sallah a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka ya Muhammad. Wannan labarin da kake faɗa fa ya manzan Allah yana daga cikin labarai na gaibu da muke baka labarin su, muke maka wahayi ya manzan Allah. Domin wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum, a lokacin da suke jefa alƙalamansu a cikin ruwa don yin ƙuri'ar wane ne zai ɗauki Maryamu, a lokacin baka wajen. Amma ya aka ka sani, mu muke maka wahayi muke gaya maka. Wa ma kunta ladaihim iz yaktasimun, a lokacin da suke husuma suke jayayya, wannan ya ce ni za a ba, wannan ya ce ni za a ba, a lokacin baka nan ya manzan Allah, amma muke karantar da kai muke koya maka. Wannan shi yasa zaka ji ana cewa annabi ya san gaibi. Ai sanin gaibin manzon Allah ba wai sanin gaibi ne da karan kansa ya sanar da shi ba, a'a Allah ne yake sanar da manzon Allah gaibi. Misali yanzu wannan zaman da muke yi ɗin nan, da karatun da muke yi, da wannan abubuwa da muke karatu da su, ala ɗin duka annabi ya faɗe su. Akwai littafi mutabaqati iktira'at al-asriya bima akhbara bihi sayyid al-bariya. Idan ka karanta wannan littafin zaka yi mamaki. Zaka ga manzo Allah sallama ya faɗi dukkanin wasu abubuwa na zamani da muke gani a yanzu, hatta mota. Annabi sai da ya faɗi mota, kawai sunanta ne bai faɗa ce sayyara ba, amma ya ambace ta da wani suna, amma siffarta har fitilun mota sai da ya faɗa, har irin abin da mota take yi na magana sai da annabi ya faɗa. Don mota tana magana. Misali yanzu kana cikin tafiya, mota tana gabanka, sai ya sa sigina nan, me take nufi? Zai shiga nan, kakka shiga, magana ce. Kana cikin tafiya ka kalli maleji, za ta gaya maka gudun da kake ya kai kaza, magana ce. Ai dama magana kala biyu ce ko, kamar yadda malaman luga suke faɗa. A malaman nahawu in aka ce alkalam sai ka yi magana, sai an fahimta, sai an gane. Amma a malaman lugga ishara ma magana ce. Naka ita mota tana yin magana amma ta ishara. Na haka idan kana tafiya za ta gaya maka mai ya kusa karewa. In kana tafiya kai yanzu har ma an yi motar ma mai magana ma sosai. Daren nan mun je maga wata mota mun aka ce naira miliyan 60. Na ce me take yi? Aka ce tana kana buɗewa ka shiga za ta je maka barka da asuba, ina kwana, ka gaishe ka. Na ce to gaisuwar shi ne har miliyan 60. Na ce ka ta gaishe ni a gida, an gaishe ni ai. In kana gudu za ta ce ka rage min gudu. An gane? Akwai abubuwa na ban mamaki, to manzo Allah ya faɗa. Hatta waya wannan na ga hadisin da annabi ya faɗa, ya ce akwai lokaci da zai zo za ka je za ka yi ciniki, in kai ciniki za ka sai wani abu a kasuwa, sai mai cinikin sai ya ce maka ba zan gaya maka farashi ba sai na kira ƙasa kaza na ji a farashin yake. Yanzu ba a yi? Ka je kwari za ka yi siyayya sai a ce bari in kira ƙasar China, bari in kira America. To manzo Allah ya faɗa. To duka wannan shine gaibin da ake faɗa manzon Allah ya sani. Ba ana nufin wai manzon Allah ya san duka gaibin Allah ba ne gaba, a'a, akwai gaibin da Allah ya keɓance wa kansa sani shi kaɗai. Akwai gaibin da Allah ya keɓance wa manzon Allah shi kaɗai. Kamar manzon Allah ya faɗi tashin alƙiyama, ya faɗi abin da zai faru, ya faɗi alamomi, ya faɗi komai. Akwai kuma gaibin da Allah yake keɓance waliyan Allah, kamar da jiya muka faɗa sai na Abubakar Allah ƙara masa yadda, matar shi bata san tana da ciki ba, amma ya ce tana da ciki kuma za ta haifi ɗa iri kaza, amma can an raba gado a bashi kaza. A lokacin da ya faɗa ita kanta bar san tana da cikin ba, ballantana ta san namiji ne ko mace, amma shi Allah ya nuna kimiyya. Idan kuma Allah ya ga dama sai sun ce macen, sai Allah ya ce, sai kuma Allah ya sa a haifi namiji. Saboda mai Allah ya nuna cewa baka isa ba dai shine isa shi. To saka manzon Allah salama Allah yake cewa lokacin da duk wannan abin suke faruwa baka nan, amma gashi muna gaya maka ya manzon Allah. Sai Allah ya ce ni Idh qalat al mala'ikatu.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة
Na'am.
ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Na'am. Na'am.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله.
Na'am. Na'am.
وأبرئ لكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Allah ya ce ka ambata musu ya manzan Allah lokacin da mala'ika Jibrilu ya kira Maryamu ya ce ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min. Allah yana miki bishara da kalma daga gare shi, ma'ana Allah zai ba ta ɗa. Sannan wani ɗan ismuhul masihu, sunansa Almasihu Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam. Allah ya ambace shi da suna Maryamu saboda shi ne kaɗai ɗan da aka haifa ba tare da uba ba. Shi babu sinadarin namiji a jikinsa. Shi yasa lokacin da aka yi muƙabala da wani Kirista yake son ya nuna fifikon Annabi Isa akan Annabi Muhammadu. Sai yake cewa wai shi Annabi Isa saboda tsarkinsa da nagartarsa shi babu ruwan shi da mata. To sai wannan mai muƙabala ce to ai ba kamala ba ce. Ai yanzu in ka samu mutum biyu ka ce wannan babu ruwan shi da mata, wannan kuma yana da mata amma yana haihuwa. To wanne ne ya fi zama cikakken namiji? Tambaya nake yi. Wanda zai iya yin aure ko? In ba za ku ba da amsa, mata za su ba da amsa. Su sun san waye cikakken namiji. To kaga ko ta nan Annabi Muhammadu yana gaba da Annabi Isa. To sai ƙara bayani ya ce to ai shi Annabi Isa ba shi da buƙata ne zuwa ga mace gaba ɗaya. Ai shi dama duk abu mafi yawanci gado ne. Shi yasa ga manzo Allah a cikin addu'arsa yana cewa quwwa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alul warisa minna ko wa mat'ina Allahumma bi asma'ina. Allah ka jiyar da mu daɗi da kunnuwanmu, wa quwwatina ko wa absarina da idanmu, wa quwwatina da ƙarfinmu, abadan ma abqaitana ko ma ahayatana, waj'alhu alwarisa minna. Allah ka sa jinmu da ganinmu da ƙarfinmu ya zama gado ga 'ya'yanmu da jikokinmu. Ina fata ana ganewa. Kaga kenan ashe addu'ar manzon Allah yana roƙon Allah hatta ji da gani da Allah ya maka da ni'ima, to Allah ya baka ƴaƴa su masu ji, masu gani, masu kuma ƙarfi na sha'awa da za su iya su ma haihuwa. To shi Annabi Isa babu sinadarin sha'awar mace a jikinsa, saboda shi an samar da shi daga mace kaɗai ba tare da me namiji ba. Amma in Allah ya ga dama kuma zai iya sa mishi, domin Allah ala kulli shay'in qadirun ne. Saboda haka sai ake gaya wannan kiristan Ai shi ba shi da buƙata ne zuwa mace gaba ɗaya. Me yasa Allah ya kira ce Isa ibn Maryam dan Maryamu? Saboda Allah ya share wata magana da Kiristoci suke faɗa, suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. In ba ɗan Allah ba ne, ina babansa? To a bisa al'ada shi kuma duk magidanci, musamman mai karamci, zaka ga bai cika kiran matarsa da sunanta ga tsau ba, kamar yadda duk macen kirki ba ta kiran sunan mijinta da suna gatse-gatse. Duk da cewa mata sukan yi, amma sai in ka masa laifi za su ga cewa baban wane, amma duk da ka ce Haruna, to akwai matsala. Eh, ka caza mata kai ne. Amma za ka suna kara baban wane, ko kai ma za ka ji ana cewa maman wane. To manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala son ya nuna wa mutane cewa wannan fa ba matar shi bace, ba da alaka da ita. Shi yasa suke kiranta Maryamu, Maryamu, Maryamu. Duk Qur'ani babu matar da Allah ya ringa kiran sunanta gatse gatse irin Nana Maryamu, Allah ya kara mata yadda. Dan haka Allah ya ce sunansa Isa dan Maryam. Isa nan dan Maryamu wajihan fi duniya wal akhirah. Mutum ne mai alfarma a duniya, mai alfarma a lahira. Ka ji manya kenan. Allah da kansa yake faɗa wajihan ne fi duniya wal akhirah, ma abocin alfarma ne. Ka san ko idan aka ce wani mai alfarma ne ko a duniya ne, to ka san duk inda ya aika ya ce ka je ai maka kaza zai maka. To Annabi Isa shi ma haka yake, kuma za a faɗi irin alfarmarsa. Wa minal muqarrabin, sannan Annabi Isa yana daga cikin makusanta a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yukallimun nasa fil mahdi, Annabi Isa yana yin magana da mutane tun yana ɗan ƙarami a zanin goyo, kamar lokacin da ta haife shi, fa hamalatu fanta bazat bi makanin qasiya, fa ja'a al makhadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha kuntu nasiyan mansiya. Ta dinga cewa ina ma ta mutu kafin wannan lokacin, saboda tana ganin abun kunya, gidanta mutanen kirki ne, babanta mutumin kirki ne, babanta mutumin kirki ce, a ce yau gashi ta zo da ciki, ai wani abun kunya ya isa. Ta ce ya laitani mitu qabla haza, ina ma na mutu kafin wannan lokacin, wa kuntu nisiyan mansiya, amma manta da ni. Fanadaha min tahtiha Allah tahzani, sai aka kira ta ta ƙarƙashin ta aka ce kada ki bakin ciki. Kad ja'ala rabbuki tahtaki sarya wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqa alayki rutban janiya. Allah mata ishara ta ɗauki dabino ta ci. Shi yasa dan mace da ta haihu ake son ta dinga cin danyen dabino maga, yana ƙara mata ƙarfin jiki. Ta sa fakuli wa sharabi wa qari fa in ma tarayanna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu Rahman sai fa ati da qamata min qala ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya ya ukuta Haruna. Mutananta suna ganinta da ciki kuma ta haihu ga ɗa, suka ce ya ukuta Harun, ya ke uwa Harun, ma kana aboki mara asai, babanki mutumin kirki ne ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba karuwanci ta yi ba. Saka ke yan mutanen kirki ce, kamar a ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. An gane ko? To kuma dama an hana ta yi magana. Fa asharat ilaihi, da suka dame ta da tambaya sai ta nuna ɗan yana zanin goyo, ta ce bisu ku tambaye shi. Sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, a ba ka kire na mana hankali mana, ya za a yi magana da yaron da yake ɗan ƙarami a cikin goyo? Annabi Isa na zanin goyo, kawai sai a ga ya miƙe, ya ɗaga kansa sai ce inni Abdullahi, eh ni ɗin nan bawan Allah ne. Babban magana. Kuma kafa ɗauka ya magana ce irin ta yara, murya babban mutum ya ce inni Abdullah, mun san akwai magana. Bai tsaya a nan ba sai ce ataniyal kitaba, Allah ya ban littafi, waja'alani nabiyyan, ni kuma annabi ne, waja'alani mubarakan, ni mai albarka ne, aina ma kuntu, duk inda na kasance, wa ausani bis salati, Allah ya ban wasiya da sallah, wa zakata, zaka, ma dumtu hayya, mutaka ina raye, wa barran bi walidati, mai biyayya ne ni ga mahaifiyata, walam akun jabbaran shaqiya, wassalamu alayya, sai ce aminci ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, ran da aka haife ni, wa yawma amutu, da ran da zan mutu, wa yawma ub'asu hayya, da ran da za a tashe ni ina rayayye. Sai Allah ce zalika Isa ibn Maryama, wannan fa shine Isa dan Maryamu. To ina ga manzon Allah, duk matsayinsa bai kama kafar kafar manzon Allah ba. Wane mutum? To shine a nan Allah yake gaya mana wai kallimun nasa fil mahadi, zai rin magana da mutane a cikin zanin goyo, wa kahalan, da lokacin da ya zama gwarzo saboda yi matashi, wa min salihin, sannan kuma yana da cikin mutanen kirki. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar.
Allah ya zan yi in samu ɗa alhalin namiji bai taɓa ni ya shafe ni ya sadu da ni ba. Ƙala, sai Allah ya ce kazalika Allahu ya khluqu ma yasha. Ai haka nan Allah yake halittar abin da ya so a lokacin da ya so a san da ya so. Idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari, idan ya nufin zai gabatar da wani abu, fa inna ma yaqulu lahu kun, kawai dai yana ce masa ne abin kasance, fa yakunu, sai abin ya kasance. Dan haka babu ruwanki, wannan aiki na ne ba aikin ki ba ne. Wa yu'allimuhu alkitaba, Allah yana sanar da shi littafi, rubutu da karatu, wal hikimata da hikima, wat Taurata, Allah zai sanar da shi at-taura, wal injil da injila. Kaga at-taura littafin annabi waye? Annabi Musa. Injila kuma tasa ce, to Allah ce duka zai sanar da shi. A wata ruwayar wa nu'allimuhu, za mu sanar da shi kenan. Wa rasulan ila bani isra'ila, sannan shi manzo ne zuwa bani isra'ila. Kamar yadda aka sani dukkanin annabawa Allah yakan taƙaice annabcinsu zuwa ga waɗansu mutane, banda annabi Muhammadu. Shi annabi Muhammadu shine Allah ya ce ya aiko shi kafatan linnasi bashiran wa nazira. Duk duniya Allah ya aiko manzon Allah. Amma shi gashi an ce rasulan ila bani Isra'ila, iya su kadai. Da wasu ba bani Isra'ila za su zo su kama annabci irin na Annabi Musa suna aiki da shi, wa ya sa su? Ba sa su ba, ba annabin su ba ne. Ina fata ana ganewa. Da yawa za ka gance wa ila adin akahum huda, wa ila samuda akahum saliha, wa ila Madyan akahum shu'aiba. Haka za ka ji kowane annabi ko mursali akwai gurin mutanen shi da aka aike shi. Wani annabin Allah yakan aika shi ne iya kabilarsu. Misali sai a ce wannan annabin Hausawa ne, wannan annabin Yarabawa ne. Wani kuma annabin Allah yake yana aika shi zuwa mutanen garinsu. Sai a ce misalin aiko annabi zuwa Kano, to kaga a Kano akwai Hausawa, akwai Yarabawa, akwai Kanuri, akwai kowa, to duka mutanen Kano. To haka Allah yake. Amma manzon Allah shine Allah ya bashi annabta shamila gaba ɗaya, kowa da kowa ya haɗu. Sai Allah ce wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Yace haƙiƙa ni na zo muku da aya daga Ubangijinku, ma'ana alamomi da mu'jizozi. Inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati at-tayr. Yace ni zan halitta muku wani abu mai kama da tsuntsu. Annabi Isa sai ya ɗauki laka ko taɓo sai ya mishi siffa irin ta tsuntsu, ka hay'ati at-tayr. An gane ko? Fa anfukhu fihi, sai ya busa masa rai, sai ya jefa shi sama, fa yakunu da'iran bi iznillah, ko fa yakunu dairan bi iznillah a wata ruwayar. Kawai sai ga tsuntsu ya tashi, laka ce fa, amma kawai sai ga tashi fu yana tafiya yana yawo. Amma in ya tafi can in yi nisa da mutane kuma sai ya faɗi sai ya zama laka. Saboda Allah ya shi haka ne saboda mai zama mu'jiza. An gane ko? Fa yakunu da'iran bi iznillah. Sannan Allah ya ce wa ubru da akamaha. Kun ga a nan akwai abin da za mu lura cewa bi iznillahi, da izinin Allah. Da abin da annabawa suke suna da izinin wa? Da izinin Allah. Ba wai wata isa ce da su da suke yin abadan karan kansu ba. Haka waliyai, in ka ce waliyi kaza yayi kaza, shi ma da izinin Allah ne. To saka sai ce wa ubri'ul akmaha wal abrasa, ina warkar da makahu wanda kwata-kwata baya gani, wal abrasa, da wanda yake da kuturta ta albaras, hannunsa sun daddatse. Amma sharaɗin shine idan mutum ya yi imani. A rana ɗaya sai Annabi Isa ya tara mutum 1000 ko mutum 50,000 ma an ce a rana ɗaya ya taɓa yi masa addu'a duk marasa lafiya suka warke. A lokacin Annabi Isa ba abin da yake tashi a wannan zamanin sai tsubbu, ko in ce magunguna. Kun san kowane zamani akwai irin abin da mutane suka fi so. A zamanin Annabi Isa idan aka ce wane mai ba da magani ne, to shine maɗaukaki. Kamar zamanin manzon Allah ne, ko in ce zamanin Annabi Musa, shi kuma a lokacin masu sihiri su ne suke sharafi. Idan aka ce wannan ya iya sihiri to maɗaukaki ne. In mace ta haihu ma za a ce ka Allah sa dai mai iya sihiri ne, kamar irin yanzu an haifi za a ce Allah sa mahaddacin Qur'ani ne. To su a zamanin sa haka ne. Da Annabi Isa lokacin shi masu magani, masu ba da magani su suke tashi. To sai Allah ya zo mishi da maganin da ya share na kowa. Kamar zamanin manzon Allah ne. Shi kuma zamanin manzon Allah Larabawa abin da suke takama da shi iya magana da tsara zance da fasaha. Idan Balarabe ya ga dama ya tsara maka magana sai ka ji kamar wahayi akai. Balarabe zai iya kallon wannan fitilar ya mata waƙa baiti 100 kuma kowace da kafiya. In ka ce kuma ya dawo da rabas, sai ya dawo da rabas daga baitin ƙarshe zuwa na biyun ƙarshe zuwa na ukun ƙarshe har zuwa na farko, kuma ba tare da ya duba ko ya rubuta ba saboda fasaha. Sai Allah ya ko Alƙur'ani sai ce in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi.
In kun isa ku zo da irin Alqur'ani duk fasaha ku, suka kasa. To haka Allah yake yi. To kaga a wannan zaman da muke ciki a yanzu, me yake tashi? Kuɗi ko? Kaga da za a aiko annabi, na ganin da miloniya za a turo. Saboda mai ai yanzu aka kula mutane gaba ɗaya an shagala akan kuɗi. Ko ba haka ba ne? To a da ɗin ma ana son kuɗi, to amma Allah yakan turo annabi a lokacin abin da mutane suka fi raja'a a kansa. Da haka sai Allah ya ba wa annabi Isa mu'jiza, yana warkar da makaho, yana warkar da ainihin kuturu. Sannan ce wa uhil mauta bi iznillah, sannan ina rayar da matacce amma da izinin Allah. Annabi Isa ya taɓa tashin Samu ɗan Nuhu wanda ya mutu shekaru dubbai. Kowa ya san annabi Nuhu shine annabi na farko a bayan ƙasa. Bayan Annabi Adamu akwai annabi Shisu, to annabi Nuhu shine annabi na farko. Kusan duk zuri'a da suke duniya gaba ɗaya zuri'a annabi Nuhu ne. Saboda ayan halakar da kowa sai Amu da Samu da Nu da Yafisu ko wannan zuri'ar ta mutum uku. Wannan ya haifi baƙaƙe mu kenan. Wannan ya haifi mutanen jajaye Larabawa, wannan kuma ya haifi mutanen Turki. To annabi Nuhu Samu ɗansa, annabi Isa ya je tashe shi. An ce bayan ya tashe shi aka ga furfura a kansa, aka ce ya aka yi aka ga furfura a kanka bayan a zamanin ku ba furfura? Don an fara furfura ne daga zamanin Annabi Ibrahim. Sai ya ce ai tashin da annabi Isa ya masa ne da ya firgita sai ke tsammanin tashin alƙiyama ne ya zo. Wannan tashin hankalin da ya samu sai kan shi gaba ɗaya zama fari. Dama Allah ya faɗa yawman yaj'alul wuldana shiba. Ranar alƙiyama rana ce take sa yara ƙanana kaga sun yi furfura. Ko yanzu ka kalli da yawa wanda za ka suna furfura yanzu, lokacin furfura su bai ba, tashin hankali ne kawai. Allah ya kiyaye. To Allah ya ce mana wa uhil mauta bi iznillah. Annabi Isa in ya tada mace ce, in yi magana da shi sai ce kuma ya koma, haka yake. Amma shi annabi Muhammadu, inda zaka gane annabi Muhammadu ba daidai ke da annabi Isa ba. Shi annabi Muhammadu akwai tsohuwar da ta yi hijira zuwa Madina da ɗanta. Ɗan nan nata shine kaɗai mai mata jagora, mai taimaka mata. Sannan sai ya rasu. Da ya rasu ta inda za ta rasa inda za ta sa kanta. Sai ta ga me za ta yi, ta zo gurin manzo Allah. Ta ce ya Rasulullahi, kaji kaji ɗana da na zo da shi Madina gashi ya rasu. Haka an binne shi. Yace yanzu me yake so? A miki addu'a mana Allah ya ji kanshi ki samu wani. Ta ce a ya rasu, ina son wannan yaron. Annabi ya tashi ɗaya daga cikin sahabbai sai ka je ka kira mu wannan yaron yanzu. Ba fa annabi ne ya da kanshi ba. Amma yana zuwa ya ce ya kai ne, sai ce labbaika ya rasulullahi. Na amsa kiranka ya kai ɗan aiken Allah, manzon Allah. Aka ce ya fito ya zo gurin manzon Allah. Ya zo gurin manzon Allah, annabi ce to an fasa mutuwa, ka je ka cigaba da mata hidima. To kun ga annabi Muhammadu ba irin ta annabi Isa ba ne. Shi annabi Isa idan ya magana da matacce sai ya koma. Amma shi manzon Allah ba ɗaya ba biyu ba ya tada matattu kuma sun ci gaba da rayuwa. Saboda isa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wa uhil mauta bi iznillah wa unabbiukum bima ta'kuluna. Annabi Isa ce ina ba ku labari da abin da kuka ci. Idan ka zo gurin annabi Isa yana kallon ka sai ce wake da shinkafa ka ci. Da ya kallo ne ce kai tuwo ka ci. Allah na yayi mishi hijabi. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, hatta abin da ka aje a gidanka ka ɓoye a sito ko a rumbunka sai ga maka ka aje kaza ka ɓoye kaza. Inna fi dhalika la'ayatan, a cikin wannan abubuwa da aka ambata akwai aya, akwai mu'jiza, akwai alama wanda masu imani za su hankalta, wanda kuma in kuntum mu'minina, in kun kasance ku masu imani ne, to ya kamata ku yi imani da Alƙur'ani, ku yi imani da manzon Allah, domin waɗannan abubuwa da annabi ya zo da su babu wanda ya san da su, kuma ba wanda ya koya mishi. Kuma ko kun san manzon Allah ba mai rubutu ba ne, amma ya fi kowa ilimi. Ba wanda ya taɓa koya mashi karatu, amma ya fi kowa iya karatu. To kun san da haka ya zo muku da wannan abubuwa, to kun san ba wanda ya san da shi sai Rabbul Alamina. Na haka wannan aya ce lakumu a gare ku in kuntum mu'minina, in kun kasance ku masu imani ne. Allah ka samu a cikin masu imani. Sai Allah ce ne wa musaddiqan.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Annabi Isa ya ci gaba da gaya musu cewa wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, ni mai gaskatawa ne, mai imani ne da abin da ya zo kafin ni na daga attaura annabi Isa, Annabi Musa kai. To ni mai gaskatawa ne da duk abin da yake cikinta, amma akwai ɗan bambanci da kuma ɗan ƙarin wani romo da za ku samu daga gare ni. Menene? Wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, zan halatta muku wani ɓangare na abubuwan da aka haramta a gare ku, kaman wasu daga cikin kifaye ba a cin su a zamanin Annabi Musa, an haramta su, da wasu daga cikin tsuntsaye duka annabi Isa shi kuma sai ya halatta musu. Dama shi asalin komai kamar yadda aka sani halal ne, sai abin da shari'a ta ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Wasu kuma suka ce a'a, dukkanin abin da aka haramta su, wannan ba'adu din tana da ma'ana ta kulluci. Saka an halatta musu kifi da tsuntsaye wanda a baya an haramta musu. Allah ce wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, annabi Isa ce kuma zan zo muku ko kuma na zo muku da ayoyi daga Ubangijinku. Wannan ya ƙarfafa ne akan abin da ya faɗa a baya. Fattaqullaha, na haka ku ji tsoron Allah, wa adi'uni, ku bi ni. Dukkanin annabawa gaba ɗaya da Allah yake aikowa, za mu ji abin da suke zuwa da shi shine abu guda biyu. Fattaqullaha wa adi'uni inna Allaha rabbi wa rabbukum. Duk annabawa an karanta alqur'ani zaga annabi Nuhu haka ya faɗa, annabi Isa haka ya faɗa, Annabi Musa haka ya faɗa. Duk annabawa abin da suke cewa kenan, ku ji tsoron Allah, ku bi ni. Haka annabi Muhammad shi ma abin da ya faɗa kenan. Dan haka a cikin tsoron Allah da bin manzon Allah, a nan ne samun dacewa yake. Sannan shi ɗan adam baya gane mahimmancin bin Allah da tsoron Allah sai ran da ya koma ga Allah. Yanzu kana rayuwa kana ganin kamar ba komai, to sai ran da mala'ika ya zo ya ɗauki ranka, za ka gane idan ka yi aikin alkhairi sai ka gane cewa ashe wato wannan bin Allah da kai da manzon Allah to shine dacewa. Idan kuma baka bi ba, to nan za ka gane cewa ka yi asara ta har abada. Allah ya kiyaye. Allah ce inna Allah rabbi wa rabbukum, ya faɗa ta harshen annabi Isa, ya ce haƙiƙa Allah Ubangiji na shine Ubangijinmu, Ubangiji na mahalicci na, wa rabbukum, sannan Allah shine Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya ba ku abin da za ku ci, ya raya ku, ya ba ku komai na rayuwa. Don haka fa'abuduhu, ku bauta masa. Wannan bauta da za ku yi masa, haza siratun mustaqim, wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya ɗoɗar wadda babu karkata a cikinta. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan hanyar Allah da kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, dama mu masu kuskuren ne. Dukkanin buƙatocinmu Allah ya biya mana. Allah kuma ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana lafiyarmu, ya tsare mana mutuncinmu, albarkar manzon Allah. Za mu karanta baitoci kaɗan daga cikin baitocin Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda.